Masallacin JIBWIS, unguwar Nasarawa, Kontagora, Kontagora Local Government, Niger State, Nigeria. ‘Yan uwa musulmi maza da mata masu sauraronmu daga Nigeria, JIBWIS, Manara, da kuma Sunna TV Kano, Prestige Radio daga Mina Landmark FM daga Kontagora, da kuma Radio Koro Busa da social media da world side namu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har yanzu muna Suratul Kahfi, sura ta 18, aya ta 28. Ikira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Wannan aya, dalilin saukar da ita ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahu a'alam, kamar yadda aka sani, akwai wasu manyan makiya Allah su Umai da Umayya da suke garin Makka. Don haka suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kori talakawan musulmi. In ya kori talakawan musulmi, to a wannan lokaci su kuma za su ainihi karɓi musulunci, amma ya zama su kaɗai ne. Na biyu, suka nemi cewa a kori ƙazantattun talakawa irin Salman radiyallahu an, domin gashi zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi bai da ma isassa sutura ga jiki nai. Don haka suka nemi duk a kori wa'annan don su a zauna tare da su, a yi musulunci tare da su. Shine Allah ya saukar da wannan aya. Akwai ruwaya ta biyu bayan ita wannan, tana Suratul An'am. Wannan aya da Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ya amince da wannan, ya ce da shi: wasbir nafsak, ka ba ranka haƙuri, ma'ana ka yi haƙuri, ma'alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Ka ba ranka haƙuri, ka yi haƙuri ga ma'amala ko zamantakewa tsakaninka da ‘yan uwa, almajiranka da masu karɓar musulunci a duniya gaba ɗaya. Wannan aya ta shafi limamin juma'a, ta shafi limamin hamsin salawat, ta shafi shugabannin gwamnati, ta shafi musamman shugabannin ƙungiya na sama da na ƙasa. Idan Allah ya ba mutum shugabanci ko ya ba shi sarauta, to zai haɗu da halayya ta mutane. Wani ɗabi'a ta yi na da sauƙi, wallahi wani kan sai an jure da yawa za a iya rayuwa da shi. Gashi musulmi da aƙida ahli sunna ne, amma wallahi halayya shi da ɗabi'u nai, wallahi akwai wahala. Na farko, wani dai maƙetaci na, kuma haka suna ta iske shi, haka kuma aka halice shi da ƙeta. Ko ya gane addini ya zama hali suna bai bari. Wani kuma kwaɗai gare, don haka a zama ne na mai kwaɗai, wannan ilimi da ya yi bai canza mai hali, gane addinin da ya yi bai sa ya canza. Wani kuma in ka gan shi, wallahi zuciya baƙin rai, baƙin rai gare, abin nan babu sauƙi, ɗan abu ɗan kaɗan ya hasala, ya yi ta bala'i, a yi ta jidali. To kuma ba halin ka kore shi a cikin tahiyar addini. Wani kuma za ka ga shi tsagoron girman kai gare, Shi duk abin da an kai in ba shi ya yi ba, to wannan abin bai yi ba, dole sai in shi ya yi. Haka in haɗi aka in ba shi ya haɗi ba, to ko haɗi wannan haɗin shi aikin banza ne. Haka matsaloli suke ta tahiya. Da za ka kawo abinci na mutum 100, ka zauna da wani da kai da shi, a ce ko biyu kaɗai aka zuba ma a kwano wanda yana isan mutum 100, mutum 10, mutum 20, wallahi wanda adda haɗama cikin zuciya ta yi, wannan yawan abincin bai hana shi wallahi ya sa hannu ya ɗebo ya sa ga baki, ya ɗauko ta tsoka ya riƙe ga hannu nai, ko taunewa bai bari abin ya taunu ya haɗe yana wani gulu-gulu da idanu. Duk da abinci nan fa zai ishi mutum 50, amma dai hali da ɗabi'a ta ba za ta bar shi ba sai ya yi irin halin da yake da shi. To rayuwa da irin waɗannan mutane a cikin addini, wallahi sai an yi hankuri, sai an kai zuciya nesa. Shi yasa maimakon ma Allah ya ce ma annabi shi yi hankuri, sai ya ce mai ka ba zuciyarka haƙuri, ma'ana ka ba ranka haƙuri, wasu bir nafsak, ka ba ranka haƙuri, ka daure, ka yi haƙuri, ka jure. Ma'alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, ka yi haƙuri na tahiya da waɗanda suke kiran ubangijinsu sahiya da yamma. Su mutane ne suna da aƙida, halin ƙwarai abba su da, ga sunna ga aƙida ta tauhidi, amma wallahi ba su da halin ƙwarai. Don haka to duk da haka dai a yi tattara, a ce a yi ta tahiya, a yi ta hankuri haka nan. In ka ce dole sai ka rarrage su, ka samu kawai waɗanda an na ƙwarai, ya yi kama da mai dahuwar abinci. Idan ya ce bai hankurin hayaƙi, ko wani ice ya yi hayaƙi ya cire shi ya ta ya kashe wuta ya yesuwa, ko wani ice ya yi hayaƙi ya cire shi ya ta ya kashe yesuwa, to in bai hankali ba abincin nan ba a iya yi ne. Don ƙarshe ka rage mutum ya rage ice ɗaya, shi ɗaya bai da hayaƙi. To ice ɗaya na tahiyar da masallaci, ya tahiyar da da'awa, ya tahiyar da agaji, ya tahiyar da malanci, ya tahiyar da shugabanci, ba zai iya ba. Don haka babu dai magani in jama'a sun taru, magani guda ɗaya shine a yi haƙuri. Shi wallahi wani babakere Allah ya yi shi ɗan babakere na, duk wani abu na kayan ƙungiya ya zo in ba shi ya hau ba to sai dai ta wace. Wallahi duk bala'in da za a yi sai dai a yi, matuƙar ba shi ya ji abin nan a jihohi ne sun cika ba. To haka nan za a yi ta tahiya da al'umma. Abin nan rayuwa ta yi kama da waƙa Sani Sabulu, harakar duniya babu daɗi kuma ba a nuhin bari, kullum tahiya dai ake ta yi haka nan. To haka nan na addini yake, haka nan masu addini suke. Ba da za a yi ka zauna ka tahiya da jama'a, ku yi sallah tare, ku yi mi tare, wallahi sai ka yi hankuri. Wani nawa, wani nawa tsiya gare in gaya ma. Sannan wani mugun ƙaton ragona, sai kun aje mota kowa ya taho, shi hina can hina nawa, in ya shiga nan ya hita nan, ya gama hukumi fa ya taho ku tahi, to na wannan ba ta bari ne. Ku yi ta jira, ku yi ta jira sai an hasala. Kuma duk da ka ja mai aya sai dai ka bashi wa da gane shi. Shi yasa Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa suka nemi ya kori irin waɗannan talakawa a suratul An'am, Allah ya ce da shi wala tadawridil ladina yad'una rabbahum
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
saboda me?
ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Fatadrudahum.
Wannan aya tana da haɗari ga waɗanda an ka ba shugabancin addini. Kada ka ga mutum cewa kamar bai cika ma ido ba, ko kuma halayya shi wato ba ta yi daidai da kai ba, wallahi ka yi hattara. Matuƙar yana kan aƙida, wallahi ka yi hattara. Allah ya ce, wala taɗarudul ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Kada ka kuskura wallahi ka kori mummunai, kakka kuskura ka kori mummuni, wallahi yi hankali da mummuni. Alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, mutanen da Allah ya sa musu tauhidi, suna bautan ubangijinsu sahiya da yamma. Babu abin da ya sa suke cikin ƙungiyar Izala sai don son bauta ma Allah shi kaɗai. In ba shi ba, wallahi ba ruwansu da masallacinku, ba ruwa ne da mu'amala da kai. Shi abin da ya kawo shi wa'azin da ake yi, abin da ya kawo shi sallan da ake yi ta ahli sunna, yana son ya samu yadda Allah, yuriduna wajaha. Abin da an manufarsu, su ana tare da su ne saboda suna buƙatar su samu lada, su nemi yadda Allah, Allah ya gafarta musu. In ba don shi ba, wallahi wani baka ko gani ne kusa da kai kwata-kwata, ko ga hanya ya gamu da kai, wallahi ba ruwa ne da kai. Amma tunda kalmar shahada ta kawo ka, kalmar sunna ta kawo ka, shi ma kalmar shahada ta kawo shi, kalmar sunna ta kawo shi, ka yi haƙuri, kada ka ga bai cika. Don akwai mutanen da hatta a tahiyyarmu na ƙungiyar Izala, wani da ya gane ka sai ya dibi wace irin hula ka sawo, wani irin riga ka sawo, wani irin takalmi ka sawo. Wannan babu imani, wallahi babu imani. Mi ruwanka da rigar mutum? Mi ruwanka da taguwar mutum? Matuƙar dai ba al'aura ta ake gani ba, matuƙar a abin nan, ko jallabiya mutum zai dinga rayuwa da ita, halan jallabiya ke addini. Kai don ka ci ado, ka ci uban riga sama da ƙasa, shikenan duk wanda bai ado irin ka ba ya zama wulakantacce. Wani ma sai haga bai ma son wani talaka ya shigo ciki na ya zauna, shi babba ne a addini. Wallahi tallahi ina gaya muku, wannan ba ɗabi'an ahalus sunna ba ne. Salman radiyallahu an, wallahi tuwahi ne, wasu irin tuwahi ne nakasassu, nakasassun tuwahi, kuma gashi aka yi rashin sa'a ko wanki bai yi ba. Ya je ya yi faskare, ya ayyukan daji, ya ci abinci, ya yi makal-makal, kuma ba a sanya an kai ba, sai gashi zaune shinhiɗa guda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wani ma sai ga shugaba ne na addini, sai ka ji ce, me kai ka kawo min kuma wannan mutum? To wa'annan suna baka san wanda suke ga Allah ba. Riga ba ita ce tambarin Ubangiji ba, saboda hadisi ya ce, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakin yanzuru ila madha? Ila qulubikum. Ubangiji zuciya yake kallo tare da ayyuka. Rayuwa ta wai mutum bai sa tsadaddun kaya, bai sa kaza, bai sa kaza, wannan ba shine buƙata ba. Wannan lalacewa imani yake kawo haka. Wallahi musulunci a cikin zuciya yake. Idan mutum ya yi imani, ya yi da harshe, zuciyar shi ta tabbatar, harshe ya furta, gaba ne na aiki, ya gama haɗa kayan aiki. Wallahi wani malam in ma an ka gane bai da kuɗi, bai da mutanen da za su kawo kuɗi, wallahi sai ka ga ana mai huska shanu. Malam Bello Yabo, Allah ya shirye shi, wallahi ya yi mana wata suka a Izala, ina jin bana an yi kusan shekara 20, amma na kasa mantuwa da sukan shi, saboda suka aibata mai, amma wallahi gaskiya na, wallahi tallahi ya faɗi gaskiya. Malam Bello Yabo ya ce shi abin da ya gani Izala yanzu, in ya ce yanzu wajen shekara 20 ne hako da wani abu, Don tun wajajen 2000 ne, kaga an yi shekara 20. To da yanzu da ya san wada ake yanzu, ai abin ya lalacewa bisa da. Malam Bello ya bai ce sai ka yi shekaru kana wa Izala hidima, kana wa Izala aiki dare da rana, babu ko sisi, ka ba da rayuwarka ga hidiman ƙungiyar nan, kana karantar da addini, kana wa'azi, ko kana agaji, ko kana wani mutum a cikin ƙungiyar nan. Ya ce wallahi dare guda wani ciyaman na local gama ya hwaɗo, sai ka ga in kujera ta ma sai a ce ka sauka, ciyaman ya zauna. Kowa Allah ku haɗi gaskiya, ba haka kuke ba? To wannan magana ya daɗe da yin suka, raina ya ɓaci da ya mana ita, amma wallahi a zuciya na Allah ya sani, na san ya faɗi gaskiya. Saboda haka ku sani ya ku bayan Allah, musulunci ha yana da bambanci da mulukiya. Musulunci addini ne na Allah. Wani da ka gan shi wallahi baka san matsayin shi ga Allah ba. Da ka ga wani wallahi tallahi baka san yadda Allah da kai ne yana jin kunya ta, to ka je ka wulaƙanta shi. Saboda ka don Allah a yi taka ɗanɗan. Shi ne Allah yake cewa babu abin da ya kawo talakawan nan har suka yi da kai an malaminsu, har suka yi da kai a shugabansu. Abu guda ne ya kawo su, yuriduna wajaha. Ba yadda ka yi kawo su ba, yadda Allah suke nema. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fatadaridahum, wallahi fatadaridahum, kana korarsu, wallahi fatakuna min adh-dhalimin. Wallahi in ka kuskura ya Rasulullah ka kore su don biyan bukatan kahiran Makka, shugabannin gwamnati, shugabannin sarauta na Makka, 'yan asali, tajirai, ka ce ka kori a fuqara'il musulmi da suke tare da kai, wallahi za ka zama cikin azzalumai. Azzaluman a nan ce wallahi za ka zama cikin kahirai. Kun ga irin wannan aya wallahi tana da haɗari. Ku diba ku ga ɗan abin da ya faru, abin da ba ma mai girma ba ne, amma saboda yana iya sosa zuciyar talaka. Makaho ne ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya Rasulallah, allimni mimma allamaka Allah, allimni mimma allamaka Allah. Yana dahe-dahe da hannuwa, makaho bai gani. Ya Rasulallah, allimni mimma allamaka Allah, ka sanar da ni cikin abin da Allah ya sanar da kai. Yana lalube ina hanya take shiga. Su ko manyan-manyan Ƙuraishawa lokacin Annabi ya samu sa'a sun karɓi gayyata ta, yana ta kamanta musu musulunci, don yana ga in sun musulunta azabar da musulmi ke gani ta ƙare, kuma addini zai bunƙasa, Makka za ta zauna lahiya. Sai suka ce, abin ma naka hadda ma makahi, shi kuma wannan ma, shi wannan me ya kawo shi wai dibe shi. Sai suka tashi ɗaya, kowa na tashi, sai ran Annabi ya ɓaci sallallahu alaihi wasallam, yamma ƙi sauraron makahon ma. Sai Allah ya jadda wannan sura a basa, sai ya ce da shi,
بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى.
Dalili.
أن جاءه الأعمى.
Alhali.
وما يدريك لعله يزكى.
Ko kuma
أو يذكر فتنفعه الذكرى.
To sai ce,
أما من استغنى. فأنت له تصدى. وما عليك ألا يزكى.
Wato cikin abin da ya ɗau hankali na ga ayoyin nan, magana guda mai nauyi. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma alaika Allah ya zakka. Mi a matsala ka in ba su karɓi musulunci ba? Shine ma'ana Allah ya zakka. To in ba su musulunta ba, mi zai cuta ma? Saboda haka ya sa ɓata huskan nan da Allah ya ce a basa, ya ɓata huska, wa tawalla, ya juya bai saurari makaho ba.
An ja'ahu al'ama, saboda makaho ya zo mai, abin da ya dame shi kenan, ya yi sanadin hana mai samun nasarar shiryar da mutanen Makka. Shine Allah ya mai magana, wannan magana, ya ce mishi, kai wanda fa ya zo maka, wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha wa anta madha?
وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى.
Kai, tsaya ka ji ya Rasulallah, wanda fa ya zo maka fa yana gaggawa ya san musulunci, yana gaggawa ya fahimci addini, ya karɓi musulunci, ya yi komai. Wannan kuma wa huwa yakhsha, shi yana cike da tsoron Allah. Kai, shi wa an naka fa, wallahi shi an naka. Wallahi wani lokaci ma inda za ku je masallatai waɗanda ba na ahli sunna ba, sai ka ga Alhaji ya zo makarce, amma ya zo sahun gaba da ƙatotuwar riga ta yi. In ya yi tsaye shi buɗe ƙawahu, shi sake riguna, shi shaɓe hannuwan nan nashi kamar ɗan tantabara, ya tare hilin mutum biyu shi ɗai. Don mi? Don bai son a taɓi jiki ne. In ka miƙo mai ƙafa, hijaya ƙafa ta. In ka miƙo mai har kai kana sallah, ya kalle ka yi wani irin hararaka. Saboda haka ‘yan uwa, Ubangiji ya yi wani Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wallahi ta kaɗan ɗan shi Ubangiji yana neman shi da ya mai da hankali ga mutanen da suke son su karɓi addini, su karɓi musulunci. Shi yasa Ubangiji yake faɗa a cikin wannan aya, ya ce ma Annabi, ka yi haƙuri, wasu bir nafsak, ka yi haƙuri, ka baranka haƙuri. Wata rana da su Malam Musa Ayuba Lukuwa, dattijan sunna, Allah shi musu albarka, mun yi tafiya da su can Wauru, can ƙasar Gada. Ƙauyawa sun taru, ba ƙauye na tsakacin abinci da miya ta, ina tare da Amiru Alarama. Wallahi kawai sai an ka ce ai ga Giro nan ya zo. Maimakon shi wanke hannu ne, ame hannu ne ɗaya ya yarhe ya yarhe haka, ya miƙo min hannu. Gani da ɗaya riga ta, na yi ɗan wanki na ɗan gaye gaye na. Kahin an jima duk jikina ya ɓaci da miya. Ana shiga cikin ɗaki, ko da aka haska sai aka ce la, duk miya ta ɓata mari. Raina ya ɓaci, sai Allah ya jeho min ayar ga. Allah ya ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ga mutanen da suke tahowa wurinka ba don duniya ba, abin da ke kawo su addini yake kawo su. Wannan aya, Allah ka sa ta cikin zuciyarmu, ka ba mu iko mu yi aiki da ita. Allah ya ce yuriduna wajaha, ba abin da ya kawo su sai neman yadda Allah. Na biyu, su waɗannan kita-kitan tajiran, wala ta'adu aynaka
ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا.
Allah ya ce wala ta'adu aynaka, kar ka ƙura idonka kana kallon ai wannan gwamna ne, wannan minista ne, ai wannan sanata ne, ka wulaƙanta talakawan ahli sunnan da a tare da kai don ka daɗaɗa ma wani gwamna ko don ka daɗaɗa ma wani minista. Kar ka yi wannan. Turidu zinatal hayatid duniya, kai kana son ƙarshe dai a ɗauki a cika ma babko da kuɗi, a baka fulotai Abuja, a baka kataɓaran motoci. Don haka bari ka wulaƙanta talakawan almajirai da suke tare da kai. Kai ba wanda an naka sai wanda ya zama minista, sai wanda ya zama gwamna, sai wanda ya zama wani shugaban ƙasa, ko ya zama wani MD, ai shi ne chairman Port Authority, ai shi akaza, ai yanzu ma sha auditor general. Ka jikinka na rawa kana tarbo ne, amma almajiri ba kowa yake ba a gabanka. Wallahi wallahi baka da imani, kowa ya kai. Imani shine ka rungumi al'umma, ka mutunta masu imani, ka rungumi talakawa, tajiran ma in sun zo da addini ka rungume su, manya in sun zo kowane ka bashi matsayi ne, kowane ka wulaƙanta kowa da kowa. Wannan doka ce ta Allah.
Doka ce ta Allah, ba a yahe ma ba, wallahi babu sauƙi. Dibi nauyin ayoyin nan, ji magana da Allah ya ma annabi a cikin Suratul An'am, ya ce wallahi kana korar talakawa ga addini, wallahi za ka zama cikin azzalumai. Manyan mutane ma mutum nawa ka iya sunna? Kai yanzu saboda Allah in ka ci addini ba ka yi ne sai manyan gwamnati sun taho, yaushe za ka yi shi? Masallaci in za ku gina kuka ce ba ku taruwa ku yi taro sisi da 'yan kasuwanku da makiyayanku da manoma, ku taru ku yi ma addini aiki, sai wani babban sanata ya zo, yaushe za ku yi to? Waɗanda warinku ma suka ji, suna jin ƙarninku. Wannan Senate President na Najeriya, an yi wani taro Argungu, aka gayyace mu muka je, sai ina zaune sai wani ya zo, ina jin ko AIG ne, sai ya ce min ka je ku gaisa da Senate President. Na taso gaban kowa, sarkin musulmi na nan, su sarakunan Kebbi da Sokoto da Zamfara da Niger duk da yawa ana nan, ga gwamnoni duka ana nan. Na ce ban ko taɓa ganin Senate President na Najeriya ba, Ahmad Lawal ne ko? Ni ce ban taɓa ganin shi ba, bari mu je mu gaisa. Sai ni kawo kafet, ashe ba a hawan kafet. Wallahi ban sani ba, irin jan kafet ɗin nan, ashe ba a hawa. Ni abin da ya ruɗe ni, ni dai na san Najeriya ba a samu mutum 10 ko gwamna ne wanda ya kamfen ga Buhari 2015 ya zama shugaban Najeriya. Ko gwamna na a Najeriya 10 sama da mu, wallahi babu shi. Wallahi babu shi. To don haka gaba na gaɗi, full confidence, bari in ta yin gaisa da Senate ɗinmu. Ni taso sai wani wawan protocol ya fara tahowa. Sai ni a ban gane ba, shi ko ashe akwai wani tiƙeƙe ɗan sanda da ƙaton ciki ne. Shi ko ya taho ya tarbe ni, sai gwamnan Kebbi ya kaka ya nemi haka. Wallahi ina tsaye sai ya jaye, sai ni zo ne mai sallama. Wallahi ni dai iya sani na bai ma karɓa mini ba. Wallahi iya sani na, ko ya karɓa cikin zuciya ta ni dai ban sani ba. Ka ko ga gari in ji ya karɓa ko? Sai ni miƙo mai hannu, sai ya bani nan wajen ɗan kan yatsuna. Cikin zuciyata ni ce wanga ya yi kusan haɗuwa zaɓe. Shi dai gwamnan Kebbi shi na ya yi ta matsawa ga kunne ne, yana ce mai wannan Malam Gero ne, Malam Gero ne. To shi ya san wanda Malam Gero. Ba sai wa'azi ya damai ba ya ka sanin Gero. Wuri guda na ya ɗan so ya ɗan yi saranda, shi ne ni jawo alkyabba sarkin musulmi yana dama gare. Ina ƙoƙarin sa hannuna cikin aljihu ne, ni ce bari in kwashe kuɗinmu na ƙasa. Sai ya danne ne, ce madogara ku danne shi, ku danne mai hannu. Sai ya ga ba'ad da muke da Sultan Sa'ad Abubakar. To nan ɗaya na ni ga ya ɗan yi ɗan wani reaction da ka nuna. To ba su san mu ba. Shi ko sarki musulmi ya san masu wa'azi ne. Saboda haka wallahi ina gaya muku, ku mai da hankali ga talakawa musulmi. Babban mutum kuma in ya zo ku ba shi matsaya irin tashi, tunda ai yanzu kwa zo na majalisin nan na wa'azi, ai ya ga ga sarakunan muna, ai an ba su kujeri ko? Akwai wanda an ka damu don an ba shi kujera? Kuma in ya tashi hita, hanyar hitar shi daban, ko ba haka ba? To amma wannan bai zama dalili kuma a wulaƙanta talaka. Shine Allah yake cewa, wala ta'adu aynaka anhum, kada ka ƙura ido gare, abi idon ka gare su, turidu zinatal hayatid duniya, kana kwaɗayin ƙawar duniya, tarin dukiyarsu da kuɗaɗensu, kada ka yi wannan. Sai ce,
ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Sai Allah ya ce kuma, ya Rasulallah, wala tuɗi, kada ka yi biyayya ga man aghfalna qalbahu an dhikrina, ga wanda muka matar da zuciya ta yi game da ambaton mu, ya ƙi ya karɓi musulunci, bai gane sunna ba, bai nuhin musulunci, ba ruwa ne da musulunci. Kada ka kuskura Ka ɓata lokacinka a kan shi, ka yi haƙuri da bayan Allah nan ƙazamamun nan da ake gani, ƙauyawan nan dai da aka ganin su ‘yan ƙauye waɗanda yake addini ya shiga zuciyansu, su a cikakkun ahalis sunna. Shi yasa shekaran jiya nake yi ma wasu baƙi lecture, wasu malamai, nace masu ku barin gaya muku, kun ga Izala, ku mai da hankali ƙauye, ku je ƙauye ku yi ma 'yan Izala ƙauye wa'azi. Wa'annan su ke saurin ɗauka aya ko hadisi. Amma ka yi zamanka cikin birane, mutum gida ne ma kariya akwai, ka biyo kusa ga gida ne an rubuta "Beware of dog", ya hankali da kare. To kai irin wannan kato da ɗan agaji da ɗan takalminka da ɗan bel ɗaure ga ƙugunka, wai da akwati masallaci, mai makabarta za ku gewayewa, shi ina ruwa ne da kai? In ba kai hankali ba ma, shaidannun 'yan shamiyan yanzu su da kansu za su hana maka gane. Don mafi yawan 'yan shamiyan nan da ha gani waɗanda a kusa ga manyan mutane. Shessa wallahi muna addu'a, Allah ka yi albarka ga Musa Bichi, Allah ka yi ma Musa Bicin Kwantagora, Allah ka yi mai albarka. Muna magana cewa ya zan yi saƙonmu na marayu ya kai ga Sani Bello, ya kai ga gwamnan Niger, ya kai gawa, ya kai gawa. Kawai sai wani ya ce mi a irin wannan saƙo sai Musa Bichi. Ya ce wallahi shi an bashi, wallahi ko kashe shi aka, wallahi sai ya kai saƙon nan. Na ce wane na a Musa Bichi kuma? Yanzu tafsirin nan da ake bai ko cikin wayanda ke zama high table, yana can ƙarƙashin ice zaune. Kafin an jima wallahi sai gashi kwamitin marayu sun kawo min cewa maganar da Musa Bice ya kai takardu, an samu kuɗi 1,500,000 na marayu. To wani wallahi in ya tabbata oga za ka gani akwai matsala, bai bari, sai dai su su yi ta gwaigwaya ha a busa ƙaho, ko kuma hiya hatta matsala fajr. Allah ka shirye mu, ka shirye su. Amma wallahi ku mai da hankali ƙauyuka da rugage inda Fulani suke, da Kambarawa da Gwarawa da mutanen Dabarmawa da mutane Sarkawa, mutane da suke bakin ruwa, ku je ku kai musu da'awa. Ko da ba ku iya zuwa duk sati, ko da duk shekara ku je sau ɗaya. Wallahi mutane ne suna nan suna jiran ina malamin suna zai zo ya musu wa'azi. Kasar ya kai gare su ta hanyar wayoyi, ta hanyar rediyo, sun gane sunna, mai wa'azi ɗaya suke nema. Wasu kuma sun musulunta, babu malamin da ka karantar da su. Mun sani akwai wahala domin ka dawo ƙauye ka yi zaune, ga sauro, ga ƙwari, ga abubuwa da yawa, abin nan babu ɗan kayan more rayuwa, akwai wahala, amma ka yi haƙuri, ka jure. Ko da ba ka iya wata 6, ka yi wata 3, ka zauna wurin ka karantar da su addini. In ma wata 3 bai yiwa, ko da da yamma ɗaya kake buga mashin ka je ka yi musu darasi ka dawo. Alhamdulillah, kada dai a bar mutanen karkara, a ci gaba da karantar da su. Allah ya faɗa cewa abin da yasa suka hi kowa munafunci da kahirci, ba su samu mai karantar da su. Al'arabu ashaddu kufran.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر أن لا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله.
Allah ya ce mutanen ƙauye, ko Larabawa ne ko ƙauyawan kowane gari, Allah ya ce ashaddu kufuran wa nifaqa, sun hi kowa tsananin kahirci kuma sun hi kowa tsananin munafunci. Babban dalili shine su sun hi kowa zama nesa ga wa'azi, ba su samun waɗanda za su zo su karantar da su addini, ba su zo kusa ba. Mafi yawan kuma masu da'awa suna birane, su ko suna cikin karkara, ba su samu mai gaya musu hukunce-hukuncen Allah. Saboda ka yi lalacin su yake da yawa. Idda ma tana da matsala ƙauye, hukuncin haila na da matsala ƙauye, Fatiha gama wallahi ƙauye sai a hankali, balle ƙabliya, balle ba'adiyya, balle a daidaita sahu. Kai Saboda haka a je ƙauye a yi musu wa'azi, ku je ku karantar da su, bai hana ka komai. Da ka koma gida ka wanke riganka ka abin nan. To shine Allah yake faɗi a cikin wannan ayar Qur'ani, ƙarshe ya ce wata ba hawahu, ya bi son zuciyarsa, wa kana amurhu furta, al'amarin shi ɓanna ne kawai. Kar ka yi mai biyayya, hita batu ne, don yana da dukiya amma son zuciya ya mai yawa, ra'ayi ne ya isa, wallahi ta batu ne. Je ka nemi talaka tsiya-tsiya mai son sunna, ka je ka yi mu'amala da shi, zuciyarka da nashi shi a tare da kai. Sai ya ce mai
وقل الحق من ربكم.
Don haka faɗi gaskiya cikin sharuɗan da'awa, ya Rasulallah, da kai da mai bin aƙida taka, mabiyi sunna a da'iya, wa qulil haqqu min rabbikum, ku faɗi gaskiya daga Ubangijinku. Faman sha'a
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
Faman sha'a falyu'min, mai so yayi imani, wa man sha'a falyakfur, mai so ma ya kahirce, ba bai rage Allah da komi ba, bai rage musulunci da komi ba. An mutum yana so babba ne shi ya karɓi musulunci, musulunci na maraba da shi. In kuma yana ganin ya yi ma musulunci girma, bai iya zuwa wurin ku ku haɗa kai da shi a ɗaga musulunci, ku sa mai idanu, ku yi hankuri da wa'annan talakawan, ku ci gaba da yi ma musulunci hidima gwargwadon abin da ya sawaka gare ku. Sai ce
إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها.
Allah ya ce wallahi duk inda kahirin Allah yake, azzalumi huna kafiri, duk inda kahirin Allah yake, azzalumi wanda ya ƙi ba Allah haƙƙinsa, bai yarda da manzanci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ka ta ɓarin maƙiyi Allah, wallahi ka yi ta batu ne. Subhanahu wa ta'ala ya ce inna a'tadna lidh-dhalimina nara, lalle mun yi ma'azzalumai kahirai kenan tanadin wuta, in kuma sun shiga ciki za mu katangance su, ba halin ko gudu a yi, nan katanga, nan katanga, nan katanga, kamar an sa zaki gidan zu, an yi mai ƙarafa an kewaye shi, shine suradiquha. Abin nan mun sanya a haɗa bihim suradiquha, katangin nan ta wa'annan manyan filas filas na wuta sun katangance shi dama da hagu, bai iya kurɗawa, bai iya zuwa sama, ba inda zai je, yana cikin keji na azaban Allah subhanahu wa ta'ala. Menene?
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه.
Bi'sa sharab.
الشراب وساءت مرتفقا.
Allah ya ce wa in yastagisu, in sun nemi shayarwa, wayo kishirwa, wayo kishirwa, wayo kishirwa, ka yugasu bima'in kal muhul, sai a shayar da su da ruwa sun yi kama da tafasassar kwalta, sun yi kama da tafasassar kwalta, tana zaɓarɓaka, ɓaɓar ɓaɓar ɓaɓar, tana zaɓarɓaka, a buɗe bakinsu a zuba musu kohi guda. Allah ya ce yashwul wuju, zahin ruwan ya yi tsanani, don haka an ka to da ƙwaryar da za a ko kofi ko kwano da za a kai musu ruwan ga baki, tun da hannuwansu ɗaɗɗaure suke, babu halin su su amsa da hannunsa ga baki, ga baki na za a ba su kamar raƙumi na shan ruwa. Shi na abin suratul waqi'a ta ce abin shurbil hin ko menene ce?
فشاربون شرب الهيم.
Fasharibuna, suna sha shurbal hin, sha irin na raƙumi, suna tsutsa, suna buɗe baki ana kwarara musu. Kuma wurin kwararawa wannan gahin na ƙwarya na zahin sai ya kwaye huska gaba ɗaya, har da idanu duk su haɗa cikin ƙwarya, saboda su ma gahin zahin ya yi tsanani, balle bakin da zai sha ruwan. Shi ne Allah ya ce yashwul wajo, yana kwashe ya saɓule huska gaba ɗaya. Bisa sharab, Allah ya ce tir da wanga abin sha. Wa sa'at murtafaqa, tir da wurin hutu ya zama cikin jahannama, tir wurin hutu kan cikin ɗaki, wurin hutu ƙarƙashin bishiya, wurin hutu bisa kujeri, bisa kafet, a huta a ji daɗi. To in wurin hutu ya koma tsakiyar jahannama, Allah ya ce kai tir da wannan wurin hutu. Kenan ba hutu na ba, bala'i na. Allah ya shirye da mu, ya tsare mu. Sai ya ce
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Saboda ka babu ruwan Allah da zamanka talaka, babu ruwan Allah da zamanka kai ba ka da gata, ba wani babba kake ba. Allah ya ce innal ladina amanu, hakika waɗanda suka yi imani da Allah, ko su waye, in manyan ne ma, in ma talakawa ne, in ma 'yan siyasan ne, in ma sarakunan ne, in ma sanatan ne, in ma waye, duk wanda ya imani da Allah, amanu wa amilu salihat, kuma suka gama imanin su da kyawawan ayyuka. Abinda manya ba su gane ba shine wayannan ayyuka da suke gani, a gyara toilet ta masallaci, a share masallaci, a gyara kafet, a gyara mai henti, a sa mai fanka, mai kurfan shi lalace a canza shi, a gyara mimbari, mota wa'azi, a sawo mota don zuwa daji a musuluntar da mutane, a sai babura da kayan. Wayannan wayan ga zamani namu suna a jihadin zamanin Annabi Muhammad. Wallahi wayan ga suna a jihadin yanzu. Da zarar babu ruwanka da wayan ga abubuwa, to ko manzon Allah na da rai, wallahi babu ruwanka da aiki ne. In ka ga yanzu kana iya ka ƙoƙarinka, to ko zamanin Annabi Allah ya kawo ka, wallahi kana cikin sahabban nan su Abdurrahman bin Auf. Amma ko yanzu ka ga lalaci ya ma yawa, to ko da Annabi na da rai lalatacce kake, komi ba an hwana da kai cikin musulunci. Kaga mutum ya je ya sayi babur 3,000 don ya raba ma 'yan banga siyasa. Wawa bai iya ware babur 10 ya ce wanga kan a kai masallatai ko nan Allah shi raga mini. Babur 3,000 an ba 'yan banga siyasa. Ɗan bayan sati 2 ka faɗi zaɓe, to ka yi hankuri haka Allah ya nuha, suna wani tangaɗi. Ɗan babur ɗin nan 10 da ka kai masallaci an ka raba ma 'yan agaji, ko wani malamin islamiyya na wallahi yana tashi islamiyya da littattafai ne ga hannu hadari ka tasowa, su ba shi kashin ruwa, littattafai duk su lalace. Wa'yansu wallahi masallatayin su ruwa suka yi, wa'yansu makarantun nan su wurin zama ma babu, wasu ƙarƙashin bishiya suke karatu. Ga ka da tsagoron kuɗi da gida 500, ka miƙa gida guda ɗai tak cikin 500, ka ce wanga gida ka ba liman, wanga ka ba ladan, ka ga ikon Allah. Amma wai ganin ka kawai kamar ka ba kare masa kwai ko? To aikin Allah ne, aikin Allah ne. Saboda ka duk suna cikin abin da Allah ka nufi da innal ladina amanu wa amilu salihat. Ka dibi marayun ga da aka ba tallafi, dududu duk kuɗin da muka tara ba su kai miliyan 15 ba gaba ɗaya. Amma ka ji yadda gari ya ɗauki harami, mace tana tsohuwa na murna har da kuka, za a wa ɗanta ɗinkin sallah, ɗanta bai gani ga wani, tana jin daɗi. Ɗan yadin nan ko yadi 5 na da ɗan 1,000 na ɗinki, amma dai ita dai tun da ɗanta dai maraye, uba ne bai da rai, ran sallah yana da abin da ya kaɗan sawa sabo ya hito da shi, ita dai buƙatar ta ta biya ta duniya gaba ɗaya. Ita kila ko ɗinkin ba a yi mata ba. To ka gaya mini, duk garin ga damun tarin miliyan 30, Allah kaɗai san iyakan marayan da zai ci cikin wannan abu. Kuma wallahi bai wuce mutum guda ya ciro kuɗin nan ya bayar ba, ko ya wuce haka nan? Ko kukun gida ne, kicin ɗi ne ɗaya wallahi yana yahi miliyan 10, kicin toilet ɗi ne kai ta yi miliyan 20. Saboda haka Allah yana kwaɗaitar da ku kyawawan ayyuka, imani da kyawawan ayyuka. Don ka kaɗe musulunci kaɗai baya wadatarwa, sai ka gama musuluncin ka da kyawawan ayyuka. Shi yasa ya ce innal ladina amanu wa amilu salihat, hakika waɗanda sun kai imani kuma suka yi aiki kyawawa, sai ce me?
إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Allah ya ce inna la nudhi'u, mu ba ma tozata ajara lada man ahsana amala, ladar wanda ya kyautata aiki nai.
Ya yi abubuwa daban-daban na musulunci saboda Allah, Allah ya ce wallahi ba mu tozata mai wahala addinin shi, Allah zai biya. Saboda haka ku dage ku ci gaba da yi musulunci hidima. In ana share masallaci, ku yi shara. Ni ina bako-bako masallacin nan, sai ni garan Litinin akwai nau'in taimako da ake nema, sai in ga mutane sun bayar. Talata kuma sai in ji an ce yau ake nema ma marayu kaza. Larba kuma sai in ji an ce yau ne aka kaza. Ran Juma'a ce kuma to yau ake share masallaci. Ni ce kai yanzu wannan abu, don Allah in mutum bai yi imani da Allah ba, ina ka iya wanga abu? Kullum sai an yayyake ka da wani abu. Kuma ka dibi masallaci irin wannan. Yanzu wanga masallaci kai ya za a yi don Allah a raya shi a ce bai cin kuɗi? Wallahi dole ya ci kuɗi. Saboda haka gwargwadon wadda ɗimbin jama'an nan ke taruwa, wallahi kai ko haka Allah zai ƙirga alkhairin ka idan ka yi wani abu na kyautata musu wurin ibada. Shi na ya ce gaba.
أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها.
Shi ne Allah ya ce masu wannan imani da haɗa imaninsu da kyawawan ayyuka, wa'annan su ne da Allah ya ma alƙawali zai shigar da su gidaddajin aljanna, kuma zai dinga yi musu ado da ƙawa. Yuhallawna fiha.
يحلون فيها من أساور من ذهب.
Za a yi musu ƙawa da wasu mundaye na azurfa da zinari da azurfa. Za a yi musu ado, a yi musu ƙawa, a tsadar da su. Wa'annan da aka gani wulaƙantattu a duniya, da ‘yar jallabiya ta da ɗan wando ne da ‘yar taguwa ta bawan Allah, ko bisa ɗan keke ne yana wule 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 zai na wurin wa'azi ko zai na kana gani ne haka, ranar alkiyama sai haga wa'ancan abin nan kilakin katabaran da ke jin abin nan mulki a duniya, sai ka gane su ɗaya ƙasƙantattu. Shi ko wancan da duniya an mai sai ba kowa ba, shi kenan, shi ko sai haga an yi mai ado, Ubangiji ya buga mai mundaye na zinari, an yi mai ƙawa, an yi mai ado da tsadaddun abubuwa. Allah ya girmama shi, don ita kiyama ɗabi'anta hafizatun rafi'a.
خافضة رافعة.
Ita kiyama ɗabi'anta hafizatun rafi'a, lokaci ne da take ɗauko babba a duniya ta yi ƙasa da shi saboda rashin imani ne, ta ɗauko na ƙasa ƙasƙantacce a duniya saboda imani ne ta yi sama da shi. Shi ne abin da Allah yake nufi da tafsilin wannan. Sai ya ce mai
ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق.
Allah ya ce kuma zai ba su tuwahi banda wa'ancan mundaye na dinari, kuma zai sa musu tuwahi na alharini da sundus da istabaraki, wato alharini mai kauri da alharini mai shaka-shaka don shan iska. Wannan tsari ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya yi musu haka ba don akwai zahi ba, sai don yanayin a ɗebe ma mutum kewa duniya. Wata ran za ka ga yakan so ya shigo manyan kaya, wata ran yakan so ya shigo kaya ƙanana. To shi yasa sai aka yi sample na irin waɗannan tuwahi. Mata ne ma na aljanna, tuwahin da aka gare su bai da kaudi, baji ne mara kauri, alharini ne bai da kauri. Don me? Don yayi sha'awa haraka da ya kalle ta sai ya ga komi. Wannan tuhon bai hana ya ga ɓargon jikinta, har jinin da ke gudana ga jikinta yana iya gani daga waje. Daga nan sai ya ga ɗaya yana shawa kawai a sake labule, sai a sake labule kala tonton na.
متكئين فيها على الأرائك.
Muttaki'ina fiha, suna kishingide a cikin wa'annan karagu, ara'ik karagu, suna kishingide suna jin daɗi. Sai ce ka
نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
Allah ya ce ni'imar sawab, ma dalla da biyan da aka yi ma na ladan aikinka na addini na duniya, kuma wa hasunat murtafaqa. Kai kan ba irin wancan ba ne da aka ce wa sa'ad murtafaqa, kai kan wa hasunat murtafaqa, kai kan wurin hutunka ma dalla da wurin hutawanka cikin gidan aljanna, ma dalla da wannan wuri. Saboda haka sai godiya Allah. Sai ya ce
وضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب.
Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin babban malamin mu Sheikh Dr. Abubakar Abdullahi Kano Argungu tare da Alarama Fadlullahi Musa Makera. Muna fata Allah ya saka mana da alkhairi, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Bayan tambayoyi guda biyu da zan karanta wa malam, akwai jawabin shugaban kwamitin tafsir, a shugaban kwamitin marayu Alhaji Abubakar Mariga. Bayanin godiya zai saboda gobe abubuwa da suna da yawa, za mu rage wasu ayyuka.
To a dakata tambayoyin nan, ya bar shi ya zo ya yi. Ya zo in ya gama, in akwai time, ka yi haƙuri, bari ya zo don 'yan meeting.
Alhaji Abu Mariga, idan kana kusa da Allah ka zo ka gabatar da jawabin da aka ce za ka yi a yanzu insha Allah.
Saboda ɗan mintuttukan da annan ya shiga saƙo ya shiga. Yana kusa? Ka san Abu aka ce mai. Abu Mariga, ko kuka mai sai Abubakar Mariga, Abu yake. Mariga sunna ke.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum assalam.
‘Yan uwa musulmi, muna miƙa godiyanmu ga Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan rana. Wannan ƙungiya ta mai albarka da ta yi iya ƙoƙarinta ta ga cewa wannan kwamiti namu ya samu ci gaba, kuma an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Allah saka musu da alkhairi. Wannan babban malamin mu da ya ƙoƙari ƙwarai da gaske wurin jawo hankulan mutanenmu, mazansu da matansu, domin tallafa wannan kwamiti namu na marayu. Gaskiyar magana ya ƙoƙari ƙwarai da gaske. Don akwai abin da ba mamaki, wani bawan Allah da ya tallata mana kwamiti namu na marayu, da ya ba da kuɗi, kowa sai da ya mamaki. Kuɗi masu tsoka.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiyar magana mun yi mamaki don kowa ya ce wannan takardar da muka rubuta, mun yi rubuta ba za mu samu ko sisi ba. Sai ga shi ya fara ba da kuɗi mai tsoka wannan kwamiti namu na marayu.
Wallahi. Ƙwarai kuwa.
Allah ya saka mashi alheri.
Amin.
Wannan kuma malamin mu ya ƙoƙari ƙwarai da gaske da Abdullahi Ibrahim Gungun, Allah ya saka mai alheri.
Amin.
Ya jawo hankalin mutane sosai, ya kuɗaita musu tallafa wa maraya, zai tallafa maraya yana da matuƙar muhimmanci. Kuma gaskiya mutane sun amshi kira, sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske don an tara kuɗin da musara a tara ba. Allah ya saka ma kowa da wani alheri.
Amin.
Shi kuma da wannan kira mutane sun ka amsa, su ma Allah ya saka musu alheri.
Amin, amin.
Muna godiya ƙwarai da gaske, uwayen mata su ma da ƙoƙari ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Domin sun je ne hoɓɓasan da maza suka yi, su ma suka taka nasu rawa. Gaskiya muna godiya gare su ƙwarai da gaske. Sannan aikin da suka bamu muna nan mun ci gaba da shi insha Allah. Jiya an fara, in Allah ya yarda gobe za mu raba wannan kayan ga maraya ƙwara 2,500. Domin kada mutane su ce ai ba na mun ba mutum 3,500.
A wannan bayani ya gabatar, ka yi shi.
Saboda haka gaskiya magana mutane sun ƙoƙari, abubuwa sun canza ne, shi yasa muka samu wannan canji. Kuma gaskiya magana muna godiya ga mutane sun gaba da gagarumin taimako domin taimaka mana marayu na Allah saka musu alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam. Jama'a, Allah ya saka muku da alkhairi. Duk wanda ya ba da gudunmuwa, Allah ya ninka ya mayar masa da alkhairi. Wanda kuma Allah bai ba dama ba, amma ya yi niyya bai ji daɗi ba, Allah ya ba shi ladan niyya. Yan uwa, akwai saƙonni da yawa. Na farko dai, yau in Allah ya yarda za mu rufe tafsirin gidan Janar Suleiman Barau, in Allah ya yarda. Kuma wani abin sha'awa shine rana ta ƙarshe da zan sauki tafsirin Ƙur'ani karo na uku kenan a duniya. Saboda haka muna neman Allah ya gafarta kurakuranmu, ya ba mu lada inda muka yi daidai. Na biyu, gobe in Allah ya yarda da la'asar za mu rufe wannan tafsiri a wannan masallaci, kuma sai abin da hali ya yi in Allah ya yarda. A baya ga wannan, akwai dattijo ga yanan zaune tare da mu, Rabiu, Alhaji Rabiu, ɗanai ƙarami yana hannun ɓarayi. Don Allah a yi mishi addu'a. Abin da ya samu ka makara hituwa tafsiri da minti 4, Saboda mutanen Yakila sun zo sun same mu, akwai wani haɗan Kwantagora cikinsu, wallahi abin yana da ban tausayi. An kwashi mutanensu da yawa suna cikin daji, da yara da mata, dattijo, duk an kwashe mai gida wajen mutum 12. To shi na dai abin da ya kaman dere ya hita, hankali ya tashi. Don Allah musulmi cikin waɗannan kwanuka, don Allah waɗannan bayan Allah ku taya su da addu'a, kuma a dage da ya musu roƙon Allah cikin sujada da kowane lokaci, ba su kaɗai ba, don musulmin Allah wanda a hannun miyagu daga nan har ƙarshen duniya, ku yi addu'a Allah ya taimake shi ya kuɓutar da shi daga miyagun da suka riƙa shi, Allah ya taƙaita wahala. Kuma ‘yan uwa su yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Na'am.
A mai wannan tambaya ya ce, assalamu alaikum malam. Ya ce malam, mutum ne yake shaye-shaye har abin ya zo ya zama mashi hauka, shin to za a rinka rubuta mashi zunubi?
Shiwa?
Shi wanda ya shi, ma'ana mai shaye-shaye ne ya zo yana
Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Saboda ka duk wanda ya aikata shaye-shaye, Allah ya san judgment ɗin shi gabanai. Idan shaye-shayen da aka hana shi dama don kashi ta ga wannan level ne, to in ya kai ga matsayi na haukacewa, to ni ba ni da nasi a wurina wanda ya ce in ya kai ran da ya haukace gaba ɗai, shi kenan wannan haukar da ya yi babu abin nan, ba a ɗauke mai alƙaluma. Ni ban da wannan dalili. Ni dai na san wanda duk ya yi zunubi, ya yi shaye-shaye, Allah zai yi mai shari'a. In ya kai shi ga haukacewa, hukunci ne na wurin Allah. In Allah ya ga dama shi ke gafara, in ya ga dama shi ke azaba. Ni ban san hukuncin shi ba gaskiya.
Mai wannan tambaya ya ce, assalamu alaikum malam.
Alaikum assalam.
Ya ce malam, mutum zai yi itikafi na kwana ɗaya?
Kwarai kuwa, ƙwarai, mutum na iya itikafi na kwana ɗaya, 24 hours. Kuma duk ruwaya da ta zo ta mazahib na ƙarshe ma dai duk sun yarda da ce akwai wanda ya ce ma ana iya awa ɗaya, amma wanda aka karɓaɓɓe shine na kwana ɗaya. Ya zamana ya ci dare guda, ya ci yini guda, ya fara da magariba ya ƙara itikafi ɗaya na magariba gobe ya tahiya ta. Kuma in an samu haka wallahi ya yi. Kuma ga irin zamanin gama hakan ga yayi, domin me? Don mutum ba zai yi bacci ba kenan, ya san gobe hita zai yi ta ƙoƙari ya yi ta karatun Ƙur'ani da istighfari da sauransu. Amma ina roƙon masu itikafi, in kuna itikafi cikin masallaci jami'i, liman na sallah, don Allah ku masu karatun Ƙur'ani ku kashe muryoyinku. Ƙur'ani bai gamuwa da Ƙur'ani, suna bugun juna. Don haka shi yasa aka ce ka ai jam'in sallah biyu lokaci ɗaya, don ka Ƙur'ani ya buge Ƙur'ani. Da an kabarta sallah, to don Allah in kana nazari matsayin mai itikafi ko kuma baka tarawihi don kana son ka yi tahajjud, za ka yi ƙira'a ka gehe, don Allah ka kashe murya har a gama sallah. Na'am.
Mai wannan tambaya ya ce, assalamu alaikum malam. Ya ce malam, ina son a wayar masa da kai. Ya ce game da abin da ya shafi layya, sai ya ce raƙumi, sanuwa, rago, akuya.
To hadaya dai manyan manyan dabbobi sun yi lada wurin hadaya, domin can baƙi ne an yi buƙata abinci. Nan kuma abin da ya shafi layya ana buƙatar rago, shine mafi zama asali. Kowanne Allah ya san dalilin da ya yanka wannan dabba da amfanin da ya layya saboda shi, Allah zai biya shi. Don haka tambayi tambayan ko akuya ko rago, ka yi abin da ya sawaka gare ka. Na'am.
Wannan neman addu'a suke masallacin ƙofar gidan na Hausa, sun ce suna neman addu'a, an saya musu sabon janareto, amma kuma wani ɓarawo ya zo ya buga wani ya sace wannan.
Ya saci bala'i, su yi ruga mai Allah ya isa cikin Lailatul Qadari. Ubangiji Allah ya sake ba su wani, ya sake saya musu ko Allah ya hore musu.
Malam, sai masu buƙatar addu'o'i daban-daban akan wannan.
To high table, ku zo ku yi mana addu'a, ana kwanukun Lailatul Qadari, musamman yau da magarib shine dare na 25. Saboda ka yau na cikin ranakun da ake tsammanin shi da 20 da daren 27 da daren 29. Shugaba, ku ba mu wani mana ya mana addu'a.
Na ina karhe na akwai sanarwa da Malam Talha ya kawo cewa su Sunna TV na Kano, branch na Kano, ba ta Abuja ba, sun ce a sanar da mutanen Kwantagora da masu sauraro na duniya cewa Allah ya so kowane karhe 8 zuwa 9 na dare Sunna TV mai branch na Kano za a sanya wannan tafsiri na Kwantagora daga yau. Kuma in Allah ya da ko kuɗi ba mu ba su ba, za su ci gaba da sanya shi har zuwa azumin baɗi. Kuma in Allah ya da JIBWIS Manara TV su ma sun ba mu tabbacin cewa wata 12 za a ci gaba da juya tafsirai nan har illa ma sha Allahu. Saboda haka ba laihi ba ne ga su Kano wanda duka iya aika musu da gudunmawa 50,000 ko 100 su ƙara, wannan ba laihi ba ne gaskiya, tunda suna yin abin saboda Allah, amma akwai ma'aikata da sauransu. To Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Mai yiwa gobe ba za mu samu dama ba, amma dai shi rediyo Koro ne Busa, wata hajjiya ce a ya Kayama, mazauni Kwara State, ana kiranta Dr. Amina Kayama, ita ce ta ɗauki nauyin rediyo Koro ne Busa. Shi kuma rediyo a JIBWIS Manara na Nigeria, wannan ofishin Dr. Sheikh Abdullahi Balalau su suka ɗauki nauyi. Kuɗin da ya kamata a biya zai kai wajen miliyan 3 zuwa 4, amma suke ɗauka wannan aiki sadaka saboda Allah. A matsayin ku na 'ya'yan wannan ƙungiya masu ba da fatun layya da sauransu, ko kuma a yi muku ɗan amfani da wannan. Dailami gashi nan shine shugaba Balalau ya turo don ya ɗauki wannan abu. Sannan akwai Prestige Radio daga Mina. Wannan rediyo wallahi yana taimakawa matuƙa a wannan tafsiri. Mutane Abuja ne, Gwagwala da ina ne duka, Kaduna, suna ba da labarin wannan tafsiri. Shi ya sama ni ran 23 ne so in ruhe in je in huta ko zan je umara. Sheikh Balalau da kanshi ya ce ko alama, ya ce ko alama, wannan nauyi da ke ga tafsirin nan da haɗin kan mutanen nan, ya ce kada a ruhe tafsirin nan ƙaranci. Ya ce in son samu na ba a ruhe shi sai ƙarshen azumi. Ni ce wayo, sai ce to ka ruhe 25. Ni ce to ba laihi, shine muka to. Don haka akwai DG Religious, Abubakar Beji, Malam Abubakar Beji, shi yake biyan wa'annan kuɗi. Da ciyaman Sani Basket shi ke biya, amma dai bana shi wanga shi Allah ya ba dama ya biya. Ubangiji Allah ya saka ma Sani Basket da alkhairi da ya shekarun baya, shi kuma da yake yanzu abin nan Sheikh Abubakar Beji, Allah shi mai albarka ya sa ya gama lahiya. Ma'aikatanmu na gidajen rediyo da talabishins, kowanku Allah ya saka muku da alkhairi. Akwai mai budget, nikan ce wai mai hali bai barin halin shi, ko bana dai shi ya ɗauki nauyin Landmark FM, kuma wallahi ba mu ɗaina ba, sauran ma duka ya ƙi bari a haɗi. Allah shi mishi albarka. Akwai wani rediyo ne kuma, sannan akwai su Olama ko yan kwamitin social media, bayan su kuma ga abin nan yan world side namu, su Abdulmanan, su Anas daga Argungu, da wane ne ɗaya, Ɗalha, ku gaya min wani kuma. To duk dai ga sunan ma'aikatanmu ne, Allah ya saka muku da alkhairi. Ba ku faɗi ɗana ba, Yusuf ko? Da Yusuf da Amiru, Amirun Aya da Abdullahi, duka Allah shi maku albarka. Jama'a da kuka zo wurare da yawa, gobe ba za mu samu damar sai mun kawo sunayenku ba wurin godiyanmu, don haka mun fara tun daga yau. Muna muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Masu ɗawainiya da gidaddajinmu, har da matar ɗan Ghana, musamman family ɗin Malam Abubakar Sahabi, da family ɗin Rege Barista, da family ɗin ɗan Usman, da ɗan Gungu da family ɗin shi, kai ba su da iyaka fa. Akwai Farfesa na FCE ko abin nan da family ɗin shi, balle Aisha Barau, balle sauransu, ba za mu iya kawo ku ba gobe, za mu bari baƙi su canye hilin da jawabai. Shi yasa muka fara Da waɗanda ke bin dare suna ɗan kai mana gudunmuwa irin a Tahiru Rijau, da waɗanda sun aiko ga akawun ɗinmu kamar irin AA Aminu Dogo daga Kano, duk sun aiko min da gudunmuwa, da ainihi Goje, Senator Goje daga Gombe, shi ma duka yana aiko mana gudunmuwa. Mutane dai daban-daban, da gwamnatin Kebbi, da wurare dai daban-daban, da ni da jama'a ta da baƙi, mafi yawa abin da nake kashewa kowane wata na Ramadan, ina kashe kuɗin da Allah sai ya kai miliyan 5. To kaga kenan duk wannan in ba da tallafawa al'umma ba zai yi wahala. Saboda haka mun gode, Allah shi gode ma kowa. Ko da kuke taro kuna ƙarfafa mana gwiwa, Allah shi maku albarka, Allah shi maku albarka, Allah shi ma iyayenku albarka, Allah shi ma zuri'anku albarka, Allah ya sa ku gama lahiya. Bari wani dattijo ya ƙara loda mana addu'a, masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa